Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai albarka, wato Idris Modiste. A tutorial ɗin nan zan nuna muku yadda ake yanka princess start cikin sauƙi. So yanzu wannan shine half length ɗin da muka cire, a wannan za mu yanka princess start ɗin, za mu yanka breast cup ɗin. So yanzu abu na farko da za mu yi shine za mu fitar da basic lines kamar yadda na nuna muku a bidiyo na baya. So nan za mu fitar da bust point inci 10, daga shoulder zuwa bust gashi inci 10. To daga shoulder kuma zuwa bust ɗin, under bust, inci 13. To kun gani, inci 10, inci 13, then sai kuma waistline ɗinmu inci 16. To kun ga layuka uku da muka fita. So za mu duba daga shoulder kuma zuwa upper bust, shi kuma inci 6, kun gani. So waɗannan layukan guda huɗu su ne za mu ja su, ku gani. Kun gani? Za mu ja layukan nan guda huɗu. Kun gani? Wannan na saman shine upper bust, daga nan sai bust, sai kuma under bust, sai kuma na ƙasan shine waistline ɗinmu, ko kuma in ce half length ɗinmu. So bayan mun yi wannan, yanzu abin da za mu yi, za mu je gurin shoulder ɗin, sai mu yi shoulder slanting da kaman ko inci 1 ko inci 1.5. So wannan na sa inci 1.5, zai na yi slanting ɗin shoulder ɗin kamar dai na taɓa muku bayani a baya. So ga shoulder slant. So bayan na yi shoulder slant, zan auna faɗin shoulder. Shoulder na inci 14, shoulder da zan yi amfani da shi inci 14. So inci 14 a raba shi gida biyu, za mu sami inci 7. So a nan inci 7 za mu auna, sai mu ƙara rabin inci saboda allowance na ɗinki, sai mu sa 7.5. Yanzu mun sa inci 7.5. So a kan daidai shoulder za mu auna inci 3.5 ko 4 zuwa ƙasa, kun gani. 3.5 ko 4. Yawwa, sai mu haɗe shi haka. So daga nan za mu je kan bust point. A kan bust za mu auna inci 4. Inci 4 za mu auna a kan bust. Kun ga mun auna inci 4. So daga nan duk abin da muka auna a kan bust, so za mu je under bust, sai mu cire rabin inci a under bust. Kun ga a kan under bust sai mu auna 3.5. Shi ma a kan waistline ɗinmu sai mu auna shi ma 3.5. So waɗannan layukan sai mu haɗe su. Mun ga yadda za mu haɗe su, mun haɗe. So bayan mun haɗe su, za mu yi connecting ɗin shi da, kun gani? Yawwa, haka. Shikenan, kun ga yanzu ga gaban rigar nan ya fita. Yanzu saura gefe da gefe da za mu cire. A nan za mu zo under bust. Idan muka zo under bust, za mu auna, a under bust za mu auna inci 2 haka, kun gani? Ya danganta da girman bust ɗin mai kayan. Wani za ka iya sa 2.5, wani zuwa 3. Za ka ma iya sa 1.5, ya danganta da girman mai kayan. To abin da a nan upper bust ma za mu zo mu auna inci 2. Kun gani? So waɗannan point ɗin za mu haɗe su. Kun ga a waistline mun auna inci 2, a under bust ma inci 2, sai a upper bust inci 2. To kun ga sai muka connecting ɗin layukan, muka haɗe shi da gurin bust point ga can. Kun gani? So yanzu abin da za mu daidai gurin under bust ɗin, a nan ne za mu sha breast cup ɗinmu. To daga nan za mu kamar auna kamar inci 1, sai mu curve a gurin, kun gani? Sai mu curve, curve mai kyau za mu fitar. Haka za mu bi wannan layi mu fitar da curve mai kyau. Yawwa, shi kenan. So yanzu breast cup ɗinmu na gefe ya fita. Wannan yankan shi muke kira princess start. So yanzu abin da za mu yi shi ne, to za mu iya ƙara kamar rabin inci daga ƙasa. Ƙasan half length mu ɗan ƙara rabin inci. Wannan amfanin rabin incin nan shine abin da zai shige a gurin ɗinki. Idan an zo ɗinki, abin da za mu ɗan kama ya shiga. So yanzu sai mu Yanke kawai. Sai mu yanke, kun gani. Yawwa, masha Allah. So wannan yankan shi ne princess dart breast cup, princess dart. So za mu yanke gefe, wurin yanka gefen a nan aikin yake nan, za mu bi a hankali, kun gani, sai mu fitar da curve mai kyau a gurin. Za mu zana mu fitar da curve mai kyau, kun gani. Za mu yi, yawwa, an bi a hankali mu fitar da curve saboda yanayin shape ɗin da muka fitar a gurin shine zai ba mu curve ɗin da muke buƙata idan muka zo muka haɗa kayan. So yawwa, kun ga curve ɗin nan yayi kyau. To yanzu abin da za mu sai mu dawo sai mu ƙara jona su, sai mu saita layukan a yanda suke tun farko. Yawwa, yanda suke tun farko za mu saita layukan. To daga nan za mu zo mu auna armhole. Yawwa, a nan armhole da muka yi amfani da shi inci 7. Inci 7 zurfin armhole ɗin, inci 7 muka auna. Kun gane? So amma ya danganta da idan mai kayan na da girma haka, yawwa, tana da girma sosai. So maimakon mu sa inci 7 za mu iya sa inci 8 ko 8.5. So ya dai danganta. So za mu zo mu auna bust ɗin. So bust ɗinmu a nan inci 34. Inci 34. So 34 idan mun raba shi gida huɗu zai ba mu inci 8.5. Sai mu sa inci 8.5, sai mu ƙara inci 2 na allowance ɗin ɗinki, abin da zai shiga a ɗinki. Kun ga mun ƙara inci 2. Ga 8.5, ga inci 2n da muka ƙara. So sai kan under bust ɗinmu, under bust ɗin inci 28. So 28 in an raba shi gida huɗu za mu sami inci 7. Kun ga inci 7. So daga nan sai mu ƙara inci 2 shi ma na allowance ɗin ɗinki. A inci 2 mun ƙara. So waƴannan layukan sai mu haɗe su haka. Muka haɗe su haka sai mu yanke kawai. So bayan mun yanke shi kenan, kun ga yanda breast cup ɗin zai kasance. Kun ga ga tsakiya, so ga kuma gefe da gefe. Yanzu akwai wani abu da zan yi ta gefen nan wanda amma ba wai dole ba ne, amma ana yi ne saboda yanayin gurin an sa peplum, peplum ɗin ya ɗan ɗaga ta gefe kaɗan, ya ɗan ba da shape mai kyau a gefe. To a nan zan zo in ɗan auna inci 1 zuwa ƙasa ko 1.5, sai in ɗan yi curve ɗin shi haka. In ɗan yi curve ɗin ƙasa ya zama bai tafi straight ba. Kun gani? To shi kenan, wannan shi ne yankan princess dart breast cup. Yanzu sai bayani akan yanda za a haɗa shi princess dart ɗin. So abin da za mu yi, za mu haɗa princess dart, farko dai za mu yi padding ɗin shi. Wannan abin da aka shafa aka sa ma shi wannan ɗin paper gum ake ce mai. Za ku ga wani gum ne mai laushi, wani soft padding ne mai ɗan laushi haka. To bayan mun shafa ma shi, mun sa ma shi atamfan da shi lining ɗin mun sa mai, to sai mu zo shi atamfan za mu yanka shi kuma wannan mai kaurin breast pad, muna ce mai breast pad ko breast pad ko kuma padding. Yawwa, so shi za mu yanka sai mu sa, kun ga mun sa kamar inci 8 za mu cire, sai mu zo mu sa a tsakiya da kuma gefe da gefe. So za mu sa iron da gum ne, already gurin gum ne tun mun yanke mun saita saboda mun zo sa iron ɗin kada ya kama. So sai mu zo mu manne shi da iron. So mun sa ma tsakiyan shi ma gefe da gefen mu yanka mai mu sa. So wannan shi ke taimaka ma shi breast cup ɗin in an ɗinka shi ya tsaya ya ɗaga. So bayan mun sa paper gum sai mu zo mu sa shi wannan kamar yadda na muku bayani. Za mu yanka wannan shi ma sai mu sa mai tsakiyan. Amma shi wannan iya atamfan ma kawai za mu samuwa.
Iya atamfan muka samuwa ya isa, ba sai mun sa ma shi lining ɗin ba. So yanzu wannan za mu sa ma gefe da gefe. Bayan mun sa ma gefe da gefe, mun manne shi da wuta, mun manne shi da iron. So bayan manne shi da iron, yanzu abin da za mu yi kawai shine, so za mu zo mu saita gurin under bust. Kun ga daga shoulder dai zuwa under bust za mu inci 13 ne. To sai mu zo daidai gurin mu saita. In ma layin da muka yi a gurin ya ɓace, to za mu iya sa tape mu auna, sai mu saita daidai wurin under bust ɗinmu. Mun kai wannan, sai mu notch a gurin, mu ɗan yawwa ɗan kaɗan, za mu ɗan yin alamun shaida dai haka. So wannan alaman da muka yi shi ne ke nuna cewa ta nan za mu fara haɗin, ta nan za mu fara haɗin breast cup ɗin. To shi ma sai wannan mu je mu duba gurin daidai under bust ɗin, ƙasan gurin breast cup ɗin nan, to nan ne. So idan mun zo shi ne za mu fara ɗinkin, sai mu juna ta ƙasan. In mun juno ta ƙasa, to shi ne za mu samu ya tsaya mana daidai, ba zai goce ba, kun gani. To ta ƙasan za mu saita, sannan sai mu zo mu ɗinka shi. Mun ɗinka shi, to za ku ga ya tsaya ya yi daidai, ba zai karkace ba. Yau kun gani, sai mu haka mu ɗinka shi, mu ɗinka shi ma can gefen haka za mu mai mu ɗinka shi. To bayan mun ɗinka, sai mu tsatstsaga shi haka. Mun tsatstsaga shi, kun gani, sai mu tsatstsaga wurin ɗinkin. So bayan mun tsatstsaga, to daga nan sai mu zo mu bubbuɗe ɗinkin, mu ɗan bubbuɗe ɗinkin da ke tsakanin. Muka ɗan bubbuɗe, mu sa padded gum a gurin. Za mu bubbuɗe a gurin haka, kun gani, sai mu ɗan ƙara sa mai padded gum a gurin. Mun ƙara sa mai padded gum, kun gani, duka za mu bubbuɗe shi haka. Yawwa, duka za mu buɗe shi. In kuma ban buɗe shi ba, za mu iya zuwa can ta bayan sai mu take shi da keke. To amma hakan dai mu buɗe shi ne da ya fi zama daidai akan mu taka shi. So bayan wannan za mu juya, kun gani, shi kenan breast cup ya kammala. Yawwa, sai dai za mu yi amfani da bust ball ɗin nan, sai mu ɗan ƙara fiffito da shi, mu goggoge shi haka. Mu goggoge shi ya ƙara fitowa. So mun gode. Idan wannan shine karo na farko da kuka zo wannan channel ɗin, Allah ku danna mana subscribe. Kun ga yadda breast cup ɗin ya fito ya tsaya da kyau ba? So Allah ku danna mana subscribe.